Kyakkyawar tazarar iyali ga ma'aura.
Getwell Hospital.
Getwell kun goge aikin ƙwarai na lura.
Getwell Hospital.
Har da shawarwari muke ba wa ma'aura, Rabbi ya lamunce.
Farin cikin shi ne namu. Getwell Hospital muna kula da mutane. Mata da 'yan yara, ku zayyano matsalar ku yanzu a magance.
Yau za mu taɓo magana akan magungunan mata. Tunda mun yi maganar matsalolin auratayya ne kafin mu zo kan wannan maganar. Saboda daga matsalar auratayya, daga nan ne ake faɗawa maganar maganin mata. Inda za ka ga cewa wani ya ba da shawara, ko ƙawa ko ‘'yan uwa ko abokiyar aiki, ko kuma wata ma a rediyo za ta ji ko a labarai ana yayata, ta ce za ta yi amfani da su. Su maganin mata wasu haɗe-haɗe ne na gargajiya wanda matanmu suke amfani da su domin samu kamo wa kansu mafita a dalilin zamantakewa auratayya. Wala Allah a dalilin zaman ba daɗi, ko kuma wala Allah akan dai tana son ta ƙara kanta armashi a gurin mai gida, ko kuma saboda tana son ta samu wata biyan buƙata ko ta karɓi wani abu a hannunsa. Magungunan nan barkatai ake sai da su a gari, wanda aka haɗa su haɗe-haɗe da yawa wanda ba a san ma menene su ba. Mafi akasari mata ana kiransu da suna daban-daban suka based on a sakamakon da mace za ta samu idan ta yi amfani da su. Wasu suna kiran shi kujeran maka gida ko mota ko kujeran maka ko hakkin maye, wasu kuma sukan kira shi ma dukiyar gado da dai makamantan wa'annan, ko a ce uku bala'i. To da abin da aka ce maka duk uku masifa, ai ka san tashin hankali ne, ba ma sai an gaya maka ba, daga sunansa ka san akwai matsala. Mutane suna ganin burgewa ne su yi amfani da maganin mata. Ba mu ce wai kar a yi ba, wani lokacin ana amfani da su don kawo gyara, amma ba abin da za ka yi ta amfani da shi yau gobe jibi gata ba. Maganin mata mafi akasari an yi amfani da shi, abin da ke haifarwa shine ya sa mace koyaushe ta kasance a cikin danshi, a cikin ni'ima. Idan kuma mace ta kasance koyaushe tana nan, shi ni'imar jikin ƴa mace Allah ya halicce shi ne ya dinga fitowa a wani lokaci na rayuwa, a lokacin da aka zo aka haɗu don nishaɗi da jin daɗin rayuwa. Amma in ya kasance cewa mace ta sha magani, koyaushe wannan ni'ima tana kwaranya ba tare da lokacin da aka ce ai ta fito yayi ba, to za a wayi gari kuma in tafiya ta tafiya, wata ran za ta tashi a bushe, ba ta samun wannan matsala, ba ta samun wannan ni'ima a jikinta. Daga sanda aka ce mace ta zama kuma a bushe take, ba ni'ima a jikinta, to matsala ta zo ta auratayya. Domin za ta dinga samun yawan ciwo wajen kwanciya, ciwon mara zai dame ta, ba ta dinga biya mai gida buƙatarsa ba. Daga nan ma sai ka ga cewa an kai matsayi na mai yiwuwa har ma sai an zo an rabu a harkar auratayya. Ba mu ce kar a yi gyara ba, gyara yana da kyau a yi shi, amma in an tashi yin sa a yi shi saisa saisa, kar a yi shi yadda za a zo ya kasance cewa ana samun matsala. Wani lokacin za ka ga mace ta yi wannan maganin, ta ma zo ta haike wa mijin ta fi ƙarfinsa, ko kuma mijin a'a shi kanshi ya je ya yi shaye-shayen, ya zo ya haike wa matarsa, an kawo ta ya yayyaga ta. Wannan ba abin burgewa ba ne, kuma za mu yi shi mishi daidai masta da'a. Idan matarka ta yi maka laifi, ba sai ka bata maganin mata ka sha ka wahalar da ita ka fita ba, ka ɗaga mata hankali kafin ka dawo. Akwai hanyoyin da za ka yi don ka hukunta ta. In kina son abu mai a hannun mai gidanki, ba sai kin yi wannan abubuwan ba. Ladabi da biyayya, sanin ya kamata zai sa ki samu komai a rayuwa. Idan kina da matsala ta auratayya, ba mu hana ki ki ga likita ba, ba mu hana ki ki amfani da ingantattun magunguna ba, amma zuwa wani lokaci. Bambancin mu da magungunan gargajiya, ala kullum halin kullum muna faɗa, mu maganin mu yana da adadi, yana da kuma lokacin da za a sha shi da kuma lokacin da za a dakata. Amma maganin gargajiya ba shi da adadi, ba shi da lokaci, za ka iya sha kuma ba tare da gaggautawa ba. Wanda a dalilin haka magungunan za su iya mace illa, ko su saka ta ta dinga samun wasan al'ada ba tsayawa, ko su sa ta matsanancin ciwon mara, ko kuma su taɓa mata hanta ma, ko su taɓa mata ƙoda. So abin da muke so shine mutane su kiyaye. Magungunan matan nan ba mu ce kar a yi amfani da su ba, amma an tashi a nemi ingantattu in za a yi, amma barin su zai fi alheri. Idan kina da matsalar auratayya, ki zo asibiti ki ga likita, ki bayanin matsalar ki, a ga me ya kamata a ɗora miki da shi. Yawan shan magungunan nan ba shine burgewa ba, domin duk ran da baki sha shi ba, ba za ki ji ki daidai ba. To ai ko matsala ta shigo, saboda yau da gobe sai Allah. Ina fata mutane sun gamsu.